الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين شادوا الدين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Ahmad, wancan ƙofar mun cewa za a rufe ta. Mai shigowa shi a rufe ta, kada a samu damar shigo. Barkamu da haɗuwa a safiyar wannan rana ta Lahadi, 25 ga watan Ramadan, 1444, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 16 ga watan 4, 2022 da uku miladiya. A ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arkime a garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. A muna cikin tafsirin Suratun Namli, a inda jiya da izinin Allah muka kwana ƙarshen aya ta 61, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 62. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: amman yujibul mudarra. Shin yanzu Allah, wato wanda yujibul mudarra, yake amsa addu'ar mabukaci, al-makruba, wanda ke cikin damuwa ba mai amsa masa addu'a, allazi massahu durr, wanda cuta ta shafe shi, cuta ta ɓangaren talauci ko rashin lafiya. Yanzu wannan shine ya kamata a bauta masa, wanda in aka kiraye shi, iza da'ahu, duk lokacin da mai addu'a ya roƙe shi, Allah yana amsa. Wanda ya ce: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'a. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka sani ni ina kusa, kuma ina amsa addu'ar mai addu'a in har ya roƙa. Don haka Allah yujibul mudarra, wato yana amsa addu'ar mabukaci, iza da'ahu, in ya roƙe shi, wa yakshifu su'a, sai kuma ya yaye masa mummunan abin da ya dame shi, anhu, daga cikin shi, wa an ghairihi, kuma zai yaye ma mummunan abin daga jikin wani ma. Gane ku? Wato za ka yi addu'a Allah ya biya maka buƙata a kai, ya yaye maka cuta da damuwa daga kai, kuma za ka iya yi wa wani ma addu'a Allah ya biya buƙatar wani, ya yaye masa cuta a wani. Kuma yin addu'a a wani wanda baya nan ma, wato falala ce ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya addu'a a wani ɗan uwansa lokacin da ɗan uwan baya nan, to duk abin da ka roƙa wa ɗan uwanka ɗin, sai Allah ya fara baka shi a kai tukuna, sannan a ba wa ɗan uwan nan. Wata mata, mijinta yana buɗe baki, ya ɗaga ruwa zai sha, sai ta jiyo shi na addu'a, yana cewa: "Ya Allah, ka san dai abokina wani matarsa ɗaya ce, kuma yana buƙatar ƙarin aure. Ya Allah, ina tawassuli da wannan azumin, Allah ka bashi damar ƙarin aure, ka bashi mace ta gari, ka bashi, ka bashi." Kafin ya je ƙarshe kawai sai ya ji muciya kim, an buge shi. Matarsa ta ɗauke da muciya, ta ce: "Kar ka ɗauke ni jahila ba, ni ma fa na san wannan hadisin din wanda Annabi ya ce in ka roƙa wa ɗan uwanka wani abu a lokacin da baya nan, sai an fara baka a kai sannan a bashi. Wato kana so kai ne mai buƙatar ƙara auren, sai ka fake da kana roƙa wa ɗan uwanka." Wato almuhim da shi ne In har kai wa ɗan uwanka addu'a lokacin da baya nan, tukunna kai mai addu'ar, Allah ne sa mala'iku kuma su yi maka akai. Don haka in kai addu'a mala'iku suka yi, nawa za a fara amsawa? Na mala'iku. Sai an fara biya maka akai, sannan a biya wa ɗan uwan nan. Kaga ai riba biyu ke. Da haka sai a dage, ɗan uwanka na cikin damuwa, ka roƙa masa. Kun gane ku? Wani bawan Allah ya je jikin ɗakin Ka'aba da dare, ya ɗaga hannu yana addu'a: ya man yujibu du'al mudarr fi zulami, ya kashifa durri wal balwa ma'a saqami, qad nama wafduka hawla al baiti wantabahu, wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami. In kana afuka la yarjuhu an zulamin, faman yajudu ala al-asina bin ni'ami. Yana addu'a amma cikin waƙa, yana cewa har ma nan a rabe shi ko a kiyaye dokar nan da abin da ya shafi ƙarin nan ba shigowa wani mutum, a kiyaye wannan ƙa'idar. Yana cewa: ya man yujibu du'al mudarri, ya wanda ke amsa addu'a ta al mudarri. Dama tun ya ce yujibul mudarra, mudar kuma da ke cikin damuwa da buƙata. To ya Allah da ke amsa addu'ar mudarri fi zulami, a cikin duhu, an gane ku, wanda ke amsa addu'ar mabukaci mai buƙata fi zulami, a cikin duhun dare, an gane ku. Ya kashi durri wal balwa ma as-saqami, ya kashi durri, ya Allah mai yaye cuta da ce wa yakshifu su'a. Ya kashi durri wal balwa, Allah ne mai yaye jarrabawa, ma'as-saqami, shi ke yaye zazzaɓi da rashin lafiya kowane kala. Kad nama wafduka hawla albayti wantabahu, wasu waɗanda sun kawo maka ziyara a ɗakin nan sun yi bacci a gefen ɗakin Ka'aba, sun tashi sun koma garinsu, amma wa anta ya hayyu ya qayyum wa lam tanami. Ya Allah, kai ne alhayyu, kai ne alqayyum, na san baka bacci ya Allah. Ya Allah, in kana afuka la yarjuhu an zulamin, in dai wanda ya zalunci kansa ba zai zo ya tsammanin an zulmin, wanda ya zalunci kansa ba zai zo ya ƙaunar rahamarka ba. A cewa in mutum ya zalunci kansa ba zai zo gurinka da ne ka masa rahama ba. To ya Allah, ina da tambaya: faman yajudu alal asina bin ni'ami, wane ne kuma su masu sako din, waye zai musu ni'ima in ba kai ba? Ya Allah, kai nake so kai min rahaman nan, ba wani ba. To irin wa'annan hikimomin na addu'o'i, rashin sanin su kin yakan jawowa da yawa kai addu'a ma addu'a da ba. Akwai hikima sosai gurin ka ce malami a sa da addu'a. Lallai in malami ne, akwai logogin addu'a da ya sani wanda kai baka sani ba. Dan kai za ka iya kwana da dare kana addu'a, malam ya kun yana bacci. Da safe bayan ya tashi ya sallah asuba kawai ya dai maka wani addu'a na minti 2, sai a amsa abin da kai a kwanan daren baka samu ba. Dan ya san ƙa'idoji da ladduba da sharuɗan da kai baka sani ba. Dan haka Allah shine yujibul mudarra, yake amsa wa mabukaci iza da abu, in har ya roke shi. Wa yakshifu su'a, Allah shi ke yaye mummunan abu, cuta ko rashin lafiya wanda dai shafi bawa, Allah ne ke yaye. Wa yaj'alukum, Allah ke sanya ku ku zan khulafa al-ardi, ku zan wato halifofi, mamaya a bayan ƙasa. An gane ku? Al-idafa, wato idafa da aka yi da aka ce khulafa al-ardi, ba ya ce wai khulafa a fil ardi ba. Wato kar mu rinka yanke wannan karatu, amma a mutunta wancan maganar da muka yi, a mutunta maganar da muka yi. Yawwa, a je daga can, wani ya tsaya daga can, a samu wani wanda zai tsaya daga can. Da Allah a mutunta wannan maganar da aka yi, a mutunta wannan maganar da aka yi. An fahimta ne? Wannan ƙofofin ya kamata a cancel ɗinsu a yau.
Ok, gaskiya ne. Lalle kuwa. Eh, na fahimta, na fahimta.
An fahimta?
Ba ɗan agaji ko?
Dan haka Allah subhanahu wataala ya ja'alakum khulafa al-ardi, ya sanya ku ne mamaya a ban ƙasa. To al-idafa da aka yi idafa a nan, ba ce khulafa a fil ardi ba, sai aka ce khulafa al-ardi, sai zan mudaf da mudafun ilai. Idafan nan tana da bi ma'ana fi, akwai ma'ana fi, ma'ana wa yaj'alukum khulafa fil ardi, ya sanya ku halifofi fil ardi a bayan ƙasa. An yi khulifa kullu qarnin alqarn alladhi qabla, wanda kowane ƙarni zai maye gurbin ƙarnin da ya zo kafin shi. Wa'annan sun mutu, wa'annan sun zo, wa'annan sun mutu, wa'annan sun zo. An bayyana ku? Kamar da Allah ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi, ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Kaga kin sai bai idafa kai tsaye, Allah ce ja'alnakum khala'ifa fil ardi, mun sanya ku ku zama halifofi a bayan fil ardi, bai ce khala'if al ardi, bai ce khulafa fil ardi. An gane ku? Kamar yadda ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya fil ardi a ban ƙasa in sanya khalifa, wani wanda zai maye gurbi, zai rinka wakilta ta gurin zanta da hukunce hukunci. Allah sa mun gane. A ilahu ma Allah, shin a hakan ma kuna ga akwai wani abin bauta tare da Allah? Bayan Allah akwai wanda ya kamata a bauta masa? A ke ko da ma ba laifi ka bauta ma wani Allah ne, amma sai zan duk damuwa da ta same ka Allah za ka roƙa ya amsa. Duk wani abu ya same ka Allah za ka roƙa ya baka nasara. To ko ya kamata ka bauta ma wani Allah? Ai Allah kaɗai za ka bauta. A cikin maka me yasa? Ka ce a'a, Allah nan fa huwa allazi yud'imuni wa yasqini, in ji Annabi Ibrahim. Shi ke bani abinci, shi ke bani ruwa. An gane ku? Shi ne allazi yumituni summa yuhyini, shi zai kashe ni ya raya. Kuma shi ne allazi wa idza maritu fa huwa yashfini, in ban da lafiya shi ke ban lafiya. Allazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, ran alkiyama shi zai yafe min laifuka. To wanda zai mun wannan, me yasa ba zan bauta masa ba? Dan haka qalilan ma tazakkarun, mutane yan kaɗan ne suke wa'azantuwa ko kaɗan kuke wa'azantuwa. Tatta'izu da kuke wa'azantuwa bil fawqaniyya, a ce qalilan ma tazakkarun, wa tahtaniyya ko kuma a ce qalilan ma yazakkarun, kaɗan ne mutane suke wa'azantuwa. Wa fihi idghamu ta'i fi zali, a nan an shigar da ta'un a cikin zalun, asalinsa qalilan ma tatazakkarun ne, sai aka idghamun ta fi zal, sai aka yi wa zalun ɗin ƙarfi, sai qalilan ma tazakkarun, aka yi wa zalun da kafin ƙarfi saboda idghamun ta. Yan kaɗan ne mutane ke wa'azantuwa. Wa ma wannan ma ɗin ƙwace qalilan ma, ma ɗin ko za'ida shi ƙari aka yi li taqlilil qalili, don karantar da kaɗan, wato karantar da kaɗan ne, kaɗan ɗin ma ɗan kaɗan ne. Masu wazanto a cikin ‘yan kaɗan ɗin ma ‘yan kaɗan ne. Kamar da malami tarihi ya ce hiyar duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min az-zalili. Ita duniya da kuke kallanta aqallu min al-qalili, ta fi kaɗan karanta, wato karantar ta ya fi kaɗan, kaɗan ɗin ma ya fi duniya yawa. Wa ashiquha, masoyin duniya ko azallu min az-zalili, wato ya makaskanci ne, ya fi kaskantacce kaskanci. Shi mai san duniya ba kaskantacce ba ne, yana ƙasa da kaskantacce. Shi sa Allah ta thumma radadnahu asfala safili, wanda ya biyo duniya mun dawo da shi ƙasan kaskantattu. Sai an samu kaskantattu, to shi a ƙasa da kaskantattu yake. Allah ke sai Allah madauki ya ce mana:
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ya ce amman yursilul amman yahdikum, shin ko Allah da ke shiryar da ku, Allah da ke shiryar da ku, yurshidukum ila maqasidikum, ya shiryar da ku zuwa ga abin da kuke da nufi a zuciyarku. Ka duba duk duhu, ko da in ka daga hannunka baka kallon hannun, baka kallon ya hannunka haka, in ka ɗauko loman tuwo, ka taɓa ɗaukowa sai loman ya wuce kunnenka, ko da da duhu ne, sintin bakin ka zai zo. Allah shi ke shirye da ku fi zulumatil barri, a cikin duhun sarari, duhun sararin nan na duniya. Domin dama asalin sunan duniya menene? Sarari shine sunan duniya. Duniya larabci ne, sarari shine Hausa. Allah da ke shirye da ku fi zulumatil barri, a duhunnai na sarari. Wata rana za a yi duhu, ba tauraro, ba wata, wuri ya yi duhu sosai, kuma sai ne ba ta ɗauke wuta. A haka in ka kama tafiya ba za ka rasa gidanku ba. In ka tashi tafiya daga nan za ka je nan gere dawasa har zuwa Nguru, duka hanyar shi. Allah ya yi maka wannan dan ka samu hanyar komawa gida ne. Daga Lagos mutum sai ya kamo hanya ya iso Fadasku. Daga nan in ka tashi sai ka isa Saudi Arabia, ka wuce Jordan, ka je Qatar, ka je Bahrain, ka je Kuwait, ka je Kazakhstan, ka je Taiwan, ka je, ka je, ka je, har ka gama yawo ka dawo. To Allah ne ya baka wannan hanya don me? Don ku samu hanyar da za ku shirya. An gane ku? Allah ya ba mu hanyoyi horarru daban-daban, ya hade ku dan ya shirye da ku fi zulumatil barri, a duhun wato sarari, wal bahari, da duhun kogi. An gane ku? Kogi duhu ne shi, kana kallon ruwa ne. Wani mawaƙi ce sirna fi lailin bahimi ka annahu al-bahru zalaman wa irhaba. Yace sirna, kai mun tafiya, fi lailin bahimin, a wani dare mai duhu, duhun daren nan, ka annahu al-bahru, sai tashbihin duhun dare ce ka annahu al-bahru, kai ka ce kogi ne, zalaman wa irhaban, gurin duhu da tsoratarwa. Duk wanda ya hau kogi, jirgin ruwa, kafin ya sauka shi zai tabbata maka kogi akwai duhu. Kai ne kake nesa kake hango hasken ruwa, ma shi duhu yake. Don haka Allah da ke shirye da ku a duhun sarari da duhun kogi, shine ma da ya ce bin nujumi, da taurari, lailan, cikin dare. Dan ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Akwai taurarin da ka sani in kana tadabburin su, su kai tsaye a gabas suke, ba za ka taɓa wayan gari wata ranka ga sun koma yamma ba. To kana tafiya a cikin dare sai ka rasa ina ne gabas, ina ne kaza, kuma za ka yi sallah, to sai ka nemi ina wa'annan taurarin suke. Daga ka kalle su, ko da tunaninka na baka cewa wannan ba kamar ba a gabas suke ba, to kuma dai nan ne gabas ne, tunda ba sa canzawa. Ko yau ka kula da taurari, akwai taurarin da za a kamar sun yi kokwana ne, a ce ake wai kabarin sayi na, amma ba kawai ana faɗa ne dan shi ne Iraki. To inda kake kallon sunan tun muna yara muka taso har yau ba su canza. Akwai wasu taurari kuma guda shida, uku a haka, sai uku kuma ɗaya ɗaya haka a gefen su. Tun muna yara muka taso suna haka, da kuma tun kafin a haife mu suna haka, har za mu mutu mu bari suna haka. To sai ka sa ido ka fahimci wannan tauraron daga ɓangare kaza yake. To cikin dare in kai batan kai da ka hango wannan tauraro, ka san yanzu wannan nan ne ɓangaren ka nake, nan kudu ne, nan arewa, nan gaban, nan yamma. Shine wa bin najmi hum yahtadun. Shine ma nace bin nujumi, Allah yana shirye da ku cikin dare ta hanyar kallon taurari. Wa bi alamatil ardi naharan, alamomin da ke ban ƙasa kuma su za su nuna muku hanya da rana. Yanzu in ka je wata unguwa, sabuwar unguwa a nan Potiskum wadda baka taba zuwa, kar ka yi mamaki, a Potiskum da kwai unguwanni ba unguwa ba wadda baka taba zuwa ba. In ka je aka nuna maka wani gida inda ka je ko kai uzurin, to in kana son ka koma lami lafiya a hanya kai ta makin, to ga wani katon gida daga nan, gida mai Mai green gate, mai koren fenti, ga bishiyar dabino. Akwai alamatul ard. Akwai kuma alamomi da ake yin su yanzu na zamani, kamar sign board. Kaga ita ma dan ka gane wata alama ce, ko kuma a yi wani abu ne da jama'a za su gane. Irin wayannan alamun da ake cewa landmark da turanci, shine alamatul ardi, alamomi na ban ƙasa. Duk ayoyin Allah ne. Wa man yursilu riyaha, kuma Allah da ke turowa iskokai. Da Hausa an kace iskokai kuma sai ka kamar aljanu ne. To amma dai arriyahu jam'i ne na arrihu. Arrihu na nufin iska, kuma arrihu na nufin tusa. Kaga amma nan da iska din ake ne, sai dai Allah ya bayar da jam'i ne ce riyahu, Allah ke turowa iskokai. To me za mu yi jam'i da Hausa ya ba ne iskokai ne? In ka ce iskanu kuma da ya kuma aljanu. Don haka kawai tun da dama akwai kalmar da babu jam'i, sai mu ce Allah ne yursilur riyaha, yake turo iska, sai mu bari a haka. Dan ka san a Hausa akwai kalmar da babu jam'i. Ko ruwa ma, ai ruwa ba bai da jam'i, cewa ake ruwa, in ya kai tekun maliya ruwa. Amma malam ba san kuce kuma ce a ruwaye. Eh, su sun ce ruwaye. To wani abin dama kuma ba za ka yi shi ba sai ka zo gurin karatu. Akwai mu karatun da muka yi gurin malam, akwai Hausa kala kala wanda in ba a gurin malam ba wallahi ba mu taɓa jin su, amma karatu ya zo da su. Haka zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Allah mun gode. Da aka yursilu riyaha, Allah ke turo muku iska, bushran, a matsayin taimako albishiri, baina yadai rahmatihi, gabanin zuwan rahamarsa, wato kudamal matsari, kafin zuwan ruwan sama. Yawanci kafin ruwan sama ke an turo iska taimako albishiri. A wata kira'a kuma yursilu riyaha nushuran, ba bushiran, nushuran, za a yada iskar baina yadai rahmatihi, gabanin zuwan rahamar Allah. Kafin a yi ruwa guri sai in ɗaure wani lokaci kim ga zafi. To kafin a sako muku ruwan sai a ɗan turo muku iska da ce muku a ai ruwa ne za. To kuma ba a iya ba, dama haka Allah yake. Dan ko Adawa, Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Da suka ga hadari ya taso suka ce a Hudu ya ce azaba za a yi, kuma ka duba ashe ruwan sama ma za a yi. Hadha aridun mumtiruna, wannan ai girgije ne, ruwa za a yi. Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi, ba ruwa ba ne, abin da kuka nema a kawon ne. Rihun, wata iska ce, amma fiha azabun alim, cikin ta akwai azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyaye. Kin sa manzo Allah idan ya ga iska ta taso, hankalinsa sai ya tashi, idansa su ja, ya riƙa yin addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Ya Allah, ina roƙonka ka bani alherin iskan nan da alherin da ke cikinta da alherin abin da aka aiko ta da shi. Allah, ka tsare ni daga sharrin iskan nan da sharrin abin da ke cikinta da sharrin abin da aka turo ta da shi. Allah, ka tsare ni. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, iska ce ba. Ya ce, a iskan kun rena? Baka ji Allah ya halakar da Adawa duk ƙarfin su da iska ba? Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Tun da aka yi wato sab'a layalin, dare 7 aka da ku, dare 7, wa samaniyata ayyamin, da wuni 8, iskar ta ɗauke su tukuna suna sama, ba su ma faɗo ba. To ni ma ina na sani ko irin wancan za a yi? Shi yasa daga ranar iska in ji manzon Allah sai na kama addu'a, kuma ku fara haka manzon Allah ya ce. Da haka ayi ƙoƙarin riƙe wannan addu'a. Don haka Allah na turo muku iska bayna yaday rahmatihi, gabanin wato zuwan rahamarsa. A ilahu ma Allah, shin a hakan ma kuna ga akwai abin bauta tare da Allah bayan Allah wanda ya muku wannan rahama gaba ɗaya? Za ku bauta ma wani ba shi ba? Sai Allah ya ce ta'ala Allah, lalle Allah ya girmama ya ɗaukaka, amma yushrikun, ya fi ƙarfin duk abin da ake haɗa da shi na ghairahu, waninsa. Sai Allah ya ƙara cewa amman ya
.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukaki ya ƙara cewa wai shin abin bautan ku na gumakan da ba sa muku komi su za ku bautawa, amman yabda'ul khalqa, ko kuma dai Allah da shi ke fara halitta gaba ɗaya? Kowane abu da ka gani Allah ne ya fara halitta. Fil arhami, ya fara halitta cikin mahaifan mata, min nutfatin, daga digon mani. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, har zuwa ƙarshen aya. Yanzu ya ku mutane, kuna kokwantan shin za a tashe ku ne ko ba za a tashe ku bayan kun mutu? Mu ko muka yi baban ku Adamu min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, ku ko muka yi ku daga digon mani, mani ya kwan 40, thumma min alaqatin, ya koma gudan jini, bayan ya kwan 40, thumma min mudghatin, shi ma ya koma gudan tsoka. Tsokan nan sai zan mukhallaka, wata halittar mai daga tsokar sai mu halicce ta, wa ghairi mukhallaka, wata kuma daga ta fara zama gudan tsoka kuma sai cikin ya zube. Ni nake yin wannan fa, inji Allah. To ni da na yi wannan ma, bayan duk da na gama ɗin kuma sun masabila ya sarahu, na baka hanya ka zo duniya. Kai yanzu duk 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 gegen ka nan, in aka ce maka daga ɗan wannan ƙaramin hanyar ka zo, iyakan kama yanzu yaya? To yassarahu, Allah ya hore maka hanya ka zo. Thumma amatahu fa aqbara, Allah ya rayar da kai, ya kashe ka, shi ya maka kabari. Thumma idza sha anshara, kuma in ya ga dama zai tashe ka, ba sai ya shawara da kai ba. Yanzu Allah da ke wannan shi ya kamata a bauta wa ko ba shi? Yabda al-khalq, Allah ke fara halitta, thumma yu'idu, kuma sai ya dawo da halittar ba'da al-maut, bayan ya mutu. Wa in lam ta'tarifu bil i'ada, ko da ba ku yadda cewa Allah zai dawo da ku ba, liqiyam al-barahin alaiha, saboda dawo wato tsayuwar hujjoji akai, ga hujjoji da suka nuna lalle Allah da ya yi ku zai iya dawo da ku. An gane ku? Wa man yarzuqukum, kuma Allah da ke arzuta ku, min sama'i, daga sama, bil maqari, daga ruwa. Ruwan nan jama'a da yawa ban san arzikin da ke cikin ruwa ba. Ai da Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu, duk arzikin ku Allah ce a sama yake, har aljanna kanta ita ma a sama take. Ruwan nan in aka saukar malam, sai an yi shi ne sannan a samu komai. In kana cin abinci ka san ruwa ne. Da babu ruwa ba za a yi gero ba, babu ruwa ba za a yi dawa ko masara ko maiwa ko gyaɗa ko wake ba. In babu ruwa balle shinkafa, kaga ba a magana. Ita ruwan ma ba ɗan kaɗan take buƙata ba, sai ya ishe ta. Sannan ka aje wannan, kai kanka in babu ruwa ba za ka iya rayuwa ba. Malam, cikin idon ka ruwa ne, hancin ka ruwa ne, bakin ka ruwa ne, kanka ruwa ne, jikin jikinka jijiyoyi nan duk ruwa ne. Ka duba irin ruwan da ake ƙara wa mutum in bai da lafiya. Jini da za a ƙara ma cikin jinin shi ma da ruwa. Fitsarinka ruwa ne. Wannan banda ruwan da kake sha, shi kuma yake shiga wasu hanyoyin na daban. Ko inan ka ruwa ne. Wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kowane abu daga ruwa yake rayuwa. Arziki na duniya kuma, in ka cire kayan noma, to me ne ma ba noma ake ba? Fallan takarda nomawa ake yi. Dan sai an saukar da ruwa daga sama sai a noma bishiya. Ko wataƙila ma ba ku sani ba ku cewa da bishiya ake takarda. Da bishiya, bishiya da ka sani, da bishiya ake takarda. Roba da kuke yin baho da botiki na roba, da bishiya ake yin roba. Bishiya ce. Ƙarfe da kuka kalla, a cikin ruwa ake samun ƙarfe. Duk ruwan da kake sha akwai sinadarin iron a ciki.
Component na ruwa akwai iron, akwai smaller particles na karafa a cikin ruwan da muke sha. Da ƙarfe muke sha, muna shan ƙarfe. Don Allah da kansa ce wa anzalnal hadida. Ba ga suratul hadidi ba, suran ƙarfe. Ai ya ce wa anzalnal hadida, mu muka saukar da mai da ƙarfe. Amma me ce? Fihi ba'sun shadidun, sai me? Wa manafi'u linnas. Fihi, cikin ƙarfe akwai ba'sun shadidun, ana yin kayan yaƙi sosai. Da me yake bindiga? Nuclear da me ake yi? Missiles da me ake yi? Biological anthrax da me ake yi? Intercontinental missiles da me ake yi? Uranium menene? Ƙarfe ne. Dukkan su Allah ce fihi ba'sun shadidun, cikin ƙarfe akwai kayan yaƙi ban manya. Duba masallacin nan, kyamaranmu, wundunanmu, duka ƙarafa ne. Sai ce wa manafi'u lin-nas, akwai wasu abubuwan amfani banda na yaƙi. Banda yaƙi akwai kayan amfani cikin ƙarfe, akwai kayan amfani. In an soke ka da allura baka da lafiya, da me aka yi allura? Eh, da ƙarfi aka yi. Wayar hannunka akwai ƙarfe, kan takalminka akwai ƙarfe, da allura aka ɗinka maka hula, da allura aka ɗinka maka kayan da kake sakawa jikinka, duka ƙarafa ne. Allah kuma ya ce daga cikin ruwa yake saukar da su. Amma saboda rahamar Allah, duba yadda ruwan kuma ke da araha. Yanzu kamar Malam Idrisa wannan, ku biyun duka ban san girman gidanku, amma ba wanda a gidanku yau zai iya ƙona ruwan 500, ruwan naira 500 ba. Ya je gobar a turo ruwan 500 ba zai iya ƙona gidan shi ba. So ara ma ka ba 500 a baka turare. In dai ka koyi riga ya sa ina ga maka in yi shafa sau ɗaya a na biyu babu, sai dai in turaren irin ba mai kyan nan ba ne. Kai akwai turaren da ka miƙa 500 zai ci maka babu, ba sa rabawa, sai dai ka sai duka. Kuma duka ɗan wani ƙaramin gwangwani ne haka, sai ce maka kawo 10,000. Kuma in babu shi fa za ka rayu normal. Wannan ruwan da yake abun maza ba mu damu da shin ba, a riƙe ruwa ka gani. Da kun shekarar da ina Damaturu, Bukar Abba Ibrahim yana gwamna, da gwamnan da komai ya ajiye rigar gwamnan, ya saka tsohuwar riga, ya juya bayan da kowa ke sakawa, aka fita roƙon ruwa. Gwamna yana zaune cikin ciyawa a ƙasa ana roƙon ruwa, da dakaru da bindigogi da mai duk ba za su iya bashi ruwa ba, sai shi ma ya shigo an roƙa da shi. Ko ba gane ba? Da haka kowane abu da ruwa yake rayuwa. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mana yarzuqukum minas sama'i, Allah na arzuta ku ne daga sama, wal ardi, da wa haka ne ko, da kuma ƙasa, bin nabati, a baku tsirrai kala daban-daban. Kuma ka duba bayan an saukar da ruwan ya shiga ƙasa, a manyan kogunan nan in an shiga ciki akwai dinari ciki, azurfa na ciki, lu'ulu'i na ciki, marjani na ciki, da wasu abubuwan wanda duk baka san su ba, duk suna ciki. Da ya ce wal ard, da kuma arzikin ku yana ƙasa. Kai yanzu ba da tunanin ka cewa kawai noma ne ba, noma ne ba. To ma'adinan da ake cirowa daga ƙasa ana tonowa, ina ƙwaranda? Ba ƙasa yake ba. Ina tamale? Ba ƙasa yake ba. Ina agate? Ba a ƙasa yake ba. Ina mai ake ce masa gypsum? Ba a ƙasa yake ba. Duk a cikin ƙasa Allah ya ɓoye su. Zinari nan Zamfara an ga i ga wani sinadari da ake da shi nan Maiduguri da Gombe, ana ce masa californium. Californium an ce duk duniya babu abin da ya kai shi tsada a yanzu. Duk duniya californium, duk duniya ba a yi abin da ya kai shi tsada ba. Kilansa ɗaya idan an sayar, kilo ɗaya, kilansa ɗaya idan an ka sayar da shi a dalar Amerika, ina tana magana wajen miliyan 300 da wani abu dalar Amerika. Kuma ga shi a kwance a Borno da Gombe. Duk duniya ba a yi ƙarfe mai darajar wannan ƙarfen bai nan. Na je Magaman Gumau, na je Yalwan Shandam, na kwana a Magaman Gumau. Ko wani Alhaji Sani da kwana gurin shi, Sai nake cewa ni Alhaji Sani, wace sana'a kuke a nan? Sai ce, malam, muna dan sana'a da yan duwatsu ne. To ne ban san kan abin ba na shaɓa Alhaji Sani. Ba za ka nemi sana'a ba sai ka tsaya duwatsu. Yanzu sai mutum zai yi gini kenan ku ɗebo duwatsu ku kai masa. Yau sai za a yi gini? Ni na ɗauka garawul ne, sai za a yi gini ne za su yi su ɗebo garawul su kawo, haka na bari. Sai ce wai ashe yaran ma baka wanci duwatsun namu. Sai kira mata sai ce ni wace wayannan duwatsun akwai su ne, ki kawo musu. Lokacin an masa haihuwar yan biyu. Ya ce saboda ɗaukin yan biyun nan shi ba zai iya zuwa kasuwar ba ma, ya haƙura da kasuwar cikin sai bayan sati an yi suna. Wallahi ina akwai wata leda yar karama da in ka sai magani a shagon mai magani akan dan saka maka a wata leda dan matse bakin ta ko. To irin wannan ledan abun ƙwaya uku ne a ciki. Da ta kawo ƙwaya uku sai ce malam ka san wannan? Ce to wannan kuma na gaishe a kasa bayan taka shi da wuce. Ni ce to wallahi na tura yara na sun je kasuwa saboda kawai an rena su dan bana nan. Kwata kwata an tai abin 2,800,000 ne. To saboda an gama ni ba ne na je kasuwa. Yasa na ce a damun a ajiye sai in an gama hayaniyar suna zan je da kaina kasuwa. Wannan akalla na san miliyan 4 ko 5. Na ce wannan ya ce eh. Wannan da ya ce eh. Na ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ni yanzu wannan in ka ce in baka naira 50 ka bani ma zan ce ka cuce ni. Saboda 50 din zan iya sayan fiya wata. Wannan yaran da shi. Ashe malam maƙudan kuɗaɗe ne a dankare a gurin. Ke ce min to malam a nan yankin Bauchi ta Kudu. Bauchi ta Kudu, yankin Toro, yankin Magaman Gomodin. Ke ce wannan yankin namu gaba ɗaya zuwa Jos. Idan ka ga mutum ya zama hamshakin mai kuɗi to wannan ita ce sana'arsa. In ka ga mutum ya zama hamshakin mai kuɗi to wannan ce sana'arsa. A ƙasa ake turowa. Don haka Allah ya sanya yana arzuta ku minas sama'i wal ardi, daga sama da kuma ƙasa. An gane ku? Shi kansa manzon Allah ya ce mana yi udlubur rizqa fi khabayal ardi. Ku nemi arziki a lungunan da ke cikin ƙasa. Lungunan cikin ƙasa nan arziki ke, ku je ku nemo, in ji manzon Allah. Wani ya je yana tonon ƙwaranda bai samu ba, yayi yayi aka haɗa kuɗin mota aka tashi wannan uwansa ya je ya taho da shi. Ya je da shi yana rami. Wanda ka fito mu gaisa, to ina zuwa da Allah dai, shi yana sa ran kamar yanzu zai samu. Shi wannan yana zaune shi to ka kama ka kama ka gudu. Ya gudu suna tattaunawa sai ce to ɗazu kana yin na samu wani abu da ya kalla wannan wani. Ashe irin wanda shi ke ta wahalar neman ne. Wannan kuma ya tsinta a nisa ta ɗan jefa ma na ƙoƙarin kamar zai tarfi da shi. To da wanda a ranar suka dawo kuma kowa ya tafi a miliyoniya. Shi wancan wahala ta ƙare, wannan kuma shi ma ya je gurin arzikinsa. Dan ba da ba shi aka tura ta taho da wancan ɗan uwan ba da abu ya ɓaci. To arziki na bayan ƙasa. Dan haka ku nemi arziki a cikin ƙasa ta hanyar noma da kasuwanci da fatauci. Wani malami, wani bawan Allah cikin hikima ya ce wa ‘ya'yansa da zai mutu, ya ce akwai arziki kuɗi mai yawa na ɓoye shi a gona na binne, bayan na mutu ku je ku tono shi. Amma sai bai gaya musu inda kuɗin yake ba. Ai Allah Allah suke a gama zaman makoki ko kowa za a dabje shi saboda za a tono kuɗi. Aka je aka tona nan, aka tona nan, aka tona, aka tone gona gaba ɗaya ba samu kuɗi ba. Sai baban sai shi to kun sani ne, tun da mun riga mun tone gonan nan, to mu dasa rogo mana a gurin. Me da shin rogo mana, kaga aikin mu dasa. Aka yi rogo aka samu amfani. Shekara mai zuwa aka kuma kullum amfani sai baban ya ce kai dama fa baba asalin noma yake ne bai ba. Wannan ba shine arzikin da baba ya binne din, ba wai wani kuɗi ne ba, wannan shine. Ka nemo kuɗi in ji manzon Allah, ku nemi arziki daga lungunan cikin ƙasa. Amma ka zauna ba kai komi ba. Allah cikin malam namu mai nauyin gemu ya ce shi manomi yana ɗauri da kaka'a, shi ma malalaci yana ɗauri, kowa ɗauri yake. Ya kamata ya ce a Shi manomi yana ɗaura dami, shi malalaci magandaci shi kuma yana ɗaura goshi. Yi zai ɗaura goshin ka dole abu san kam da riga zai kana ce masa ai na samu buhu 37. Allah sa albarka. Bayan da ya zo ba, to kai hana ka noma aka yi, to kai ma ka je ka yi. Allah sa mu dace. Dan haka Allah na arzuta ku minas sama'i, daga sama, wal ardi, da ƙasa, bin nabati, da tsirrai da wasu abubuwan da. A ilahu ma Allah, shin akwai wani abin bauta da ya kamata a bautawa tare da Allah bayan duk da wani abu wanda la yaf'alu shay'an, baya aikata komi, mimma zukira, daga abin da aka ambata, illa Allah, Allah ne kadai ke yi. Wala ilaha ma'ahu, dan haka ba wani abin bauta tare da Allah. Kul, Allah ce da su, ya Muhammad, hatu burhanakum, to ku kawo hujjojinku, hujjatukum, hujjojinku akan cewa ya kamata a bauta ma wani Allah ba Allah ba, in kuntum sadiqin, idan kun zan kuna da gaskiya, fi anna ma'i ilahan, cewa akwai wani abin bauta tare da ni wanda ya fa'ala shay'an mimma zukira, wanda ya aikata wani abu daga wanda aka ambata yau. Abinda fa Allah ya ce mana: qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna idan labtaghaw ila zil arshi sabilan subhanahu wa ta'ala amma yaquluna quluwan kabira. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da ashe akwai wani abun bauta bayan Allah, da abu ya ɓaci, sai Allah ya ce zan yi ruwa, sai Allah ƙasa ya ce ba a ƙasa ta ba. Allah sama ya ce zan yi zafi, Allah ƙasa ya ce to ni kuma sanyi nake ra'ayi. To kaga da a ce alloli na da yawa da an samu matsala, amma Allah guda ɗaya ne. Allah mun gode maka. To wasu aluhu sun tambayi manzon Allah an wakati qiyamis sa'a, wai shin yaushe za a yi kiyama ne? Fara da sai wannan aya ta sauka.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Sun tambayi manzon Allah yaushe za a yi tashin alkiyama, sai Allah ya ce kul, ka ce da su, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba, waɗanda ke cikin sammai da ƙasai, min al mala'ikati wan nasi, mala'iku da mutane, ba su san al ghaiba, ilmin gaibu ba, ai ma gaba anhum, abin da ya ɓoye gare su, illa ai lakin Allah, sai dai Allah kadai ya alamuhu, ya san shi. Zaka wa ma yashkuruna, ba su san su kafiran Makka kamar dai wasu su ka gairihim, kamar wasu su ban san ayyana yaushe ne yi ba'afuna za a tashe su ba. To wannan aya ta ce wanda ke cikin sammai da kasai duk ba su san gaibu ba. Idan magana da ake cewa manzon Allah ya san gaibu, amma aya ta ce la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, wanda duk ke cikin sammai da kasai ban san gaibu ba sai Allah shi kadai. Ba ku amsa ba, yaya matsayin magana cewa manzon Allah ya san gaibu? To wannan in ana magana, ana maganar sauran gama garin mutane ne banda manzon Allah. Shi babu shi a wannan ayar. Kun ba fahimta? Kai ka san labarin aljanna? Ka ma san me ake cewa aljannan ba san da annabi ya kawo maka ba? Ilimi har ba ka taɓa shiga? To hoton da fa wata magana wa iya hoton dai, hoton aljanna ba ta gani. To kenan aljanna ta zama mai, amma duka cikin ba wanda bai san labarin ba yanzu ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah. An fahimta? Allah ya ce mana alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Allah shine wanda ya san gaibi, baya tsinkayar da wani, baya bayyanar da wani ala gaibihi akan gaibinsa. Da Allah ya shiru daga nan shikenan ko manzon Allah za mu ce bai san gaibi ba. Amma sai Allah ya ce illa man irtada min rasulin, sai dai fa wanda Allah ya yarda da shi ya zaba cikin manzanni. To Kaga ko ba ka so, akwai wanda Allah ya yarda da shi fiye da manzon Allah. Kaga shine kat kenan. Kuma manzon Allah babu irin gaiba da bai gaya mana. Imam Abu Dawud ya rawaita hadisi, ya ce manzon Allah ya yi sallar asuba, ya hau kan mimbari, yana ta huɗu ba bai sauka ba har azhar. Ya sauko aka yi azhar, ya koma mimbari, yana ta huɗu ba bai sauko ba har la'asar. Ya sauko aka yi la'asar, ya koma mimbari, yana ta huɗu ba bai sauka ba har magariba. Abu Hurairah ya ce fa akhbarana bima kana wa ma yakunu ila qiyamis sa'a. Annabi sun da ya ba mu labarin abin da ya faru na baya duka, har abin da zai faru zuwa kiyama, komai annabi ya gaya mana. Wallahi ma min qa'id fitnatin, babu wani mutum da zai jagoranci wata fitina, ya kunu man ma'ahu 300 fasa'idan, har za a samu mutum 300 ko fiye da mutum 300, ya ce illa akhbarana bihi, annabi ya ba mu labarin cewa za a yi shi. Wa bismihi, annabi ya gaya mana sunan jagoran wannan fitina. Wasmi abihi, annabi ya gaya mana sunan babansa. Wasmi qabilatihi, annabi ya gaya mana sunan kabilarsu kaza. Al-Qaida, Al-Shabab, Boko Haram, Azawad, Ansaruddin, duk wa'annan ƙungiyoyin da ake ta fitina, ba wanda annabi bai gaya mana cewa za a yi kaza a gari kaza ba. Kuma mutanen shugabansu sunan wane, sunan babansa wane, kabilar su ma kabila kaza, annabi ya gaya mana. Ya ce wani abin zai faru, na ma manta annabi ya gaya mana, amma daga abin ya zo ya faru a zahiri sai in tuna, ai annabi ya ce wani dama zai faru. Nakan iya tuna abin ne kamar in ka ga mutum kun ɗan yi sabo kaɗan da shi, in ka gan shi a wani guri sai ka riƙa tuna cewa ka gane fuskar nan amma ka manta ina. To shi ma kamar haka ne, in ya ga abin ya faru sai tuna, ab, ina ya ji wannan labarin, ab, ashe ranar annabi ya gaya mana cewa lallai wannan zai faru. To ba wani irin nau'i na gaibun da manzon Allah bai faɗa ba. Malamai sun yi istisna'in gaibi, sun ce akwai khamsatu ghuyubin, gaibi guda biyar wanda la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda ya sani sai Allah. Faɗin Allah cewa inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi ke da ilimin tashin alkiyama. Sai mai wa yunazzilu al-ghaytha, Allah shi ke saukar da ruwan sama. Sai mai wa ya'lamu ma fil arhami, Allah shi ne ya san abin da ke cikin mahaifa wanda za a haifa. Sai mai kuma wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me za ta yi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a ina za ta mutu. Su ne guda biyar da duk malaman ahli sunna aka yi ittifaqin ba wanda ya san su sai Allah. To su ɗin wanne ne kake so mu gaya maka annabi ya sani, mai maka bayaninsa? Dan ba lokacin yin bayanin duka biyar ɗin, amma a matsayin misali, ba an ce inna Allah indahu ilmu sa'a ba? Allah shi ke da ilimin tashin alkiyama. Annabi ya gaya mana tashin alkiyama nan da farko ya ce la taqumu sa'atu illa ala shirarin nas, sai na kirki sun kare, ya zama ɗan iska suka rage a bayan ƙasa, sannan za a yi kiyama. Ya gaya mana kiyaman nan in ta tashi zuwa sai an ga alamun ayoyi guda 10 manya-manya, wanda gobe Allah da karatunmu za mu faɗi ɗaya daga cikin manya-manya, shine dabbatul ardi, dabban bayan ƙasa. Karatun gobe zai shigo. Annabi ya gaya mana cewa Ya'juj da Ma'juj za su zo, Dajjal zai zo, Annabi Isa dan Maryam zai zo, sannan Almasihi Dajjal mun faɗe shi, sai kuma dan manzon Allah na ƙarshe shine al-Imam Muntazar, Imam al-Mahdi, shi ma zai zo. Annabi ya gaya mana duk gugurmai da za a yi. Annabi ya ce mana in aka yi busa, wani fi fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Wannan busar ta farko in an yi, wanda zai fara jin karar annabi ya gaya mana shi. Annabi sun da ya gaya mana na ƙarshen jin karar
Annabi sanda ya gaya mana ranar da za a yi, ce ran Juma'a za a yi. Annabi ya gaya mana in aka mutu, wanda zai fara tashi shine zai fara tashi, zai ga Annabi Musa yana riƙe da kafafun al'arshi. To me kake nema game da kiyama wanda annabi bai gaya maka ba? Wai me ya rage ma game da kiyama? Ba abin da annabi bai baje akan harkar sirari ba, duk ya mana filla filla. Tafkin Alkausara, waɗanda za su yawan kofin da ke gurin da wanda ke shayar da ruwan shi ne Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi duk wanda ya tsallake sirari, to Sayyidina Ali ne zai ɗauki ruwan Alkausara da kofi ya bashi. Adadin yawan kofi, in ji manzon Allah, yawan taurarin samaniya. Duk wanda ya sha ba zai kuma jin kishirwa ba har abadin abada ke. To me kake nema annabi ya gaya maka game da tashin alkiyama? Farkon abin da za a fara maka hisabi da shi, annabi ya gaya maka. Na farko kai, in ka shiga aljanna, abin da za ka fara ci ma annabi ya gaya maka abin da za ka fara ci. Dan girman Allah, a game da kiyama me kake jira annabi ya gaya maka? Ya gaya maka komi. Wai gaibin da aka ce bai sani ba ne wannan. Kun bar magana wannan gaibin an yadda wai annabi bai sani ba. To amma ku duba yadda ya kata kata da gaibin a bai sanin ba. To akwai wani irin bayan wannan ana sai an gane maganan cewa me da biyu wai yanzu da gaisa ko shi Allah ke saukar da ruwa. To ga yan geography ma suna gaya muku za a yi ruwa kuma a yi, balle manzo Allah. Wani sahabi ne ba kawai ya zo annabi da huɗu ba, ya ce, "Ya Rasulallah, dabbobin mu sun lalace, sun mutu, ga gonakin mu ba ruwa, ga kaza, fad'ullaha an yughithana, a roƙar mana Allah, Allah ya mana ruwa." Bukhari ya rawaita. In kai da zaka ce Allahumma ko ba ka Allah, annabi kawai cewa yi, "Ya Allah, ayi ruwa," kawai sai ci gaba da huɗu ba. "Allah, ayi ruwa," kuma sai aka ci gaba. Mai ruwa ya ce, "Fa wallahi ma ra'ayna shamsa sittan," sanda aka kwana 6 a jere ba a ga rana ba, ruwa ake ta yi a jere. Har Juma'a ta kuma dawowa, annabi na kan mimbari yana huɗu ba. Wannan sahabin da kuma ko wani da, "Ya Rasulullahi, ruwan fa yayi yawa, gidaje sun rushe, fad'ullaha an yumsikaha," a cewa Allah ya riƙe ruwan. Annabi ya dariya ya ce, "Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah, a mai da ruwan gonaki su koma gefen Madina, bakin garin Madina. Allahumma alal jibali wa zurabi wal akami wal audiya wa manaqib shajara." Akwai gulaba, akwai koguna, akwai rafi, akwai ruwan bayan gari sibir. Yace wallahi fanjarat ta sahabu Indiya da thiyabi, yadda ka san an kece wani tufafi ker haka, ga jibale nan suka yi kudu, nan suka yi arewa, aka bar ƙwaryar Madina babu ruwa. Kai, har hadarin nan annabi san da ya gaya mana ga kalan hadarin da in kun gani za a yi ruwa, ga kalan hadarin da in an gani babu ruwa. Me kake jira annabi ya gaya ma game da ilimin saukar da ruwa? Ruwan da yanzu aka halicce shi ya faɗo, annabi ke ruwa ce wannan ruwan yanzu aka halicce shi, in ji manzo Allah. Yanzu aka halicce shi ya faɗo, sabo ne. Wa ya'lamu ma fil arhami, wai Allah ne kadai ya san abin da cikin mahaifa, ba wanda ya sani. Ga likitoci su Dr. Muna ma sun sani. Dr. Muna ma ya yi maka scanning ya ce maka yan biyu ne, kuma yan biyu ne. Ni ma ina sanin irin wannan. Wani ta samu ta ce, "Malam, gaskiya zan mutu." Ya ce, "Eh, tabbas za ki mutu in lokaci ya yi, amma me yasa ke mana kai malam, wannan cikin da nake ji mutuwa zan yi, ba zan iya haifa ba." Na ce, "To shi kenan." Muna ɗan magana kafin mu kammala har na ce, "To ina buƙata a yi min takwara." Ta ce, "Za ki mutu, amma ba a wannan cikin ba, wannan kan tabbas sai kin haihu." Kuma ta haihu lafiya ne. Wannan ba wani ilimi ne ma mai dogon abin nan. Tsakanin ai duk mata na zuwa awo ba a ce mata ya karkace, ya yi kaza, kuma ya karkacen, ashe an san abin da ke ciki. Ana ci a gane wannan. Sannan ba wata rai da san me za ta yi gobe, amma kuma ku kun san ku tsara kalanda har na shekara guda. Ba wanda ya san me za a yi gobe, amma ku za ku yi tsara kalanda har ta baɗi. Za a gaya maka ran da za a ɗau azumin baɗi da ran da za a yi sallan baɗi. Su duk sun san wannan ilimin har baɗi.
Amma annabi bai san na gobe ba. Kaga ilimin su ya wuce na annabi ke. To kuma kuna tsare-tsaren ku na ilimi, ku ce annabi nasa bai kai ba, wai ba wanda ya san a ina zai mutu. In ji waye? In ji waye? A gaya maka waɗanda annabi ya gaya musu a gari kaza za su mutu, kuma sun mutu a garin. Duk wani abin da aka ce maka annabi bai sani ba, mu kuma za mu kawo maka annabi ya san shi, ga inda ya faɗa da bakinsa. Da wannan aya ko ta kusa ko ta nesa ba ta nufin annabi bai san gaibu ba. Kuma hakan kuma ba yana nufin kuma annabi ya san duk abin da Allah ya sani ba, ba haka ba ne. In haka ne, shi ma ya zama Allah ke. Akwai ilimin da wannan na Allah ne, ba wanda sun sai Allah. Akwai ilimin da Allah ya sanar da annabi Muhammadu, an ce a sanar mana. Akwai ilimin da kuma mu ba mu kai a sanar mana ba, sai iya shi annabi. Ko malami ne, akwai abin da ya sani amma almajiransa ba su kai ya gaya musu ba, ba su kai ya gaya musu. Dan in yana gaya musu akwai da ma lokaci ya to iko Allah akwai bayanai ko? To lokaci ya abin nan, kuma ga sauran wasu ɗan bayanai, da haka za mu taƙaice shi a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Amma ba har yanzu mu cika awa ɗaya ba, muna da sauran minti 4.
Sosai sosai.
Yawa, to ina ga a minti 4 za a yi shigar da bayanai ɗin.
Insha Allah.
Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya dafa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.